Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 9.
Suhaib ne ya fito a bayan fulawoyin da ke wurin ya furta, "Kun ga matata, ita ce wadda a yau aka ɗaura min aurenta. Minal, na zo ne don na sanar da ke cewa an ɗaura mana aure a yau." Da gudu Minal ta zo ta rungume shi, tana kai mai kiss ta ko'ina. Jin ƙafafuwansa ba za su ɗauke su ba, yasa ya ɗauke ta cak ya yi cikin gida da ita. Bai ajiye ta ko'ina ba sai saman gado, nan ya fara rage kayan jikinsa, ya ƙara rungume ta, sai juyi kawai suke yi saman gado, sai da ya raba ta da kayan jikinta, sannan ya fara shan na fulaninta. Aiko Minal ta ƙara turo mashi suwa, sai gurnani yake kamar wani zaki, ita kuma sai numfashi take yi sama-sama, sai da Suhaib ya gangaro da harshensa kan cibiyarta, a nan ta ƙara rikicewa. Yana saka harshen shi cikin cibiyarta, ai wani numfashi ta saki, ɗaya hannunsa da ke ƙasanta ya ji ya jiƙe da ruwa. Kawai sai farkawa Suhaib ya yi, yana kiran Minal, ganin shi kaɗai ne a ɗakinsa. Dare ya yi sosai, hakan ya sa Daddy ya ji ihunsa, fitowa ya yi da kayan barci a jikinsa. Ya shigo ɗakin da Suhaib yake, yana tambayar shi lafiya. Suhaib cikin kuka ya ce, "Daddy, mafarki na yi, kun aura min Minal. Muna raya dare a tare da ita, kawai na farka na ganni a nan." Daddy ya ce, "To, dare ya yi, ka kwanta, gobe za mu yi magana." Suhaib ya ce, "Daddy, ni gidan Minal zan je, a can zan kwana. Ina so na kula da ita sosai har zuwa safiyar gobe." Daddy ya ce, "To yayi zancen auren ne za mu yi, amma idan ka tafi, to zan cire hannuna a kan maganar." Jin haka ya sa Suhaib dakatawa ya ce, "Daddy, da gaske za ka bari na aure Minal?" Gyaɗa mashi kai kawai ya yi, ya kwantar da shi, ya rufe mashi jiki, ya ce, "Ka yi bacci mai daɗi, angon Minal, sai da safe." Suhaib ya ce, "Sai da safe, Daddy." Washe gari Suhaib tashi ya yi ya shiga wanka bayan ya shirya cikin manyan kaya farare, ya saka takalmi farare, ya saka hula tangaram. Ya feshe jikin shi da turare, ya fito kamar wani ango. Daddy ya kalle shi ya ce, "Yaro na, ka fito kamar ango. Rabona da na ganka da manyan kaya haka har da babbar riga har na manta." Murmushi Suhaib ya yi ya ce, "Daddy kenan. Wajen amaryata zan je Minal. Wallahi na yi mafarkin mun yi aure da ita. A yau ɗin nan zan je, idan tana da wani cikin ahalinta kawai a ɗaura mana aure." Daddy ya ce, "To yayi, Allah ya bada sa'a. Idan kun kai ƙarshe sai ka min waya na je wurin ɗaurin auren." Kallon Suhaib ya yi ya ce, "Ya baka ce komai ba, Suhaib?" Suhaib da ke zaune ya sha jinin jikinsa ya kalli Suhaib ya ce, "Ƙanena, Allah ya bada sa'a." Murmushi ya ce, "To, yaya, sai na dawo." Yana fita Suhaib ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, ko dai za mu bi bayansa ne? Kar ya je wani abin ya faru, ka san halin Suhaib." Daddy ya ce, "To mu jira, idan ya jima da fita sai mu bi bayansa." Suhaib tuƙi yake yi cikin farin ciki da zimmar zai je wajen abar ƙaunarsa. Waƙar Hausa na tashi a cikin motar yana bi, don idan yana cikin farin ciki yakan saka waƙar Hausa, musamman waƙoƙin da. Ko yanzu waƙar Lajiga yake saurare, yana bin waƙar kamar haka. Lajiga ne lajiga, lajiga lajiga ne lajiga, he. Yana kaiwa ƙofar gidan ya yi fakin sannan ya fito, ya ƙara gyara tsayuwar hularsa da babban rigarsa sannan ya taka cikin natsuwa, ya buɗe gidan ya shiga. A falo babu kowa, kawai ya nufi ƙuryar ɗaki, a nan ya ci burki jin abin da Minal ke faɗi. Ya ƙara saurarawa ya ji tana cewa, "Yanzu kenan an kashe Fa'iz, to waye ya kashe ta?" Jim kaɗan ya ji ta ce, "A'a, ba na tunanin Suhaib zai iya kisa, balle ya kashe wadda yake so, kuma wadda zai aura." Nan kam Suhaib ya kai wuya, faɗawa ya cikin ɗakin da ƙarfi, ya ce, "Minal, me kike cewa, an kashe Fa'iz?" Murmushin baƙin ciki ta yi ta ce, "Tabbas yanzu haka an kashe Fa'iz, kuma yaya Suha ne. Suhaib, tun jiya da na ji abin da kake faɗa da bakinka, na ji zuciyata ta yi rauni, hankalina ya tashi. Hakan ya sa na ce a mun bincike a kan gaskiyar lamarin. To shi ne aka sanar da ni cewa tun shekara 5 baya duk wadda ta yi aiki da ku ta kammala sai a neme ta a rasa. Kuma ko gawarta ba za a samu ba. Hakan ya sa an fara zargin ko kuna da wata ƙungiya ta cin naman ɗan adam ko ku yi tsafi da gangar jikinsa. Don duk wadda ta yi muku tallace-tallace ta kammala sai a neme ta a rasa." Suhaib ya ce, "Minal, ki kwantar da hankalinki, wallahi ke babu abin da zai same ki. Minal, tabbas wayanda suka mana tallace-tallace ana kashe su, amma wallahi ba mu da wata ƙungiya ta cin naman mutane ko tsafi da sassan jikinsu." Minal ta ce, "To me yasa ba ku bayyana inda gawar take? Yanzu an kashe Fa'iz, ina gawarta?"
Kin ga Minal, wallahi ban sani ba, ban san ma an kashe ta ba. Sai yanzu nake ji a bakinki. Suhaib kenan, to a gabana Suha ya kashe Faiz. Yanzu haka bidiyon inda aka jefar da gawarta aka turo wa Suha a jiya wajen shagali. To yanzu kin fahimci babu ni a ciki ko? Tunda a gabanki komi ya faru. Suhaib, kai ma yanzu ba abun amincewa ba ne. Don haka duba nan. Kamo wani hoto ta yi a wayarta ta ce, waye wannan? Su waye kuma wa'yannan? Ko ba kai ba ne? Wa'yannan su ne wa'yanda suka zo sace ni tun farko ka cece ni a hannunsu. Ka kai ni wani gidan, ashe kai ka turo su. Wannan ba ranar da ka cece ni a hannunsu ba, ranar da ka ce ka dawo don ka kawo min ƙaramar jakata? Ka tarar da su suna ƙoƙarin ɗauka ta. Suhaib, wace ce wannan? Sofiya, yanzu shekara 1 da rabuwa da kai da ita, wannan kuma Asma, wata 8, wannan Suhailat wata 5, wannan kuma Memu wata 1. Suhaib, ka faɗa min ta ya zan iya rayuwa da kai bayan kai mazinaci ne mai lalata rayuwar 'yan mata, da sunan za ka saka su a harkar tallace-tallace. Yanzu ina Sumi, ina Zi, ina Sheben, ina Amna Ross, ina Faiz. Duka sun yi maku tallace-tallace a kamfaninku kuma duka sun mutu. Dakata Minal, Suhaib kenan. Ba zan dakata ba. Suhaib, ba zan aure ka ba, ba zan taɓa iya rayuwa da mai hali irin naka ba. Matsowa yi dab da ita ya shaƙe ta ya haɗa ta da bango. Yana cewa Minal, wallahi baki isa ba, wallahi sai na aure ki. Dan ina son ki, ina ƙaunar ki. Nan su Daddy suka shigo, Suhaib da gudu ya kai wajen ya ƙwace Minal a hannun Suhaib. Suhaib ya yi kan Suha yana cewa, yau sai na kashe ka, sai na kashe ta, kuma ni ma in kashe kaina. Daddy ne ya ƙaraso inda suke ya wankawa Suhaib mari ya ce, wuce ka je gida, ka jira ni. Ganin ya yi tsaye Daddy ya ƙara cewa, wuce na ce, cikin ƙaraji. Haka Suha ya fara takawa ya bar wajen. Sai da suka ji ƙarar rufewar ƙofa sannan Daddy ya ce, Suha, ka same ni a gida. Ya juya ya fita. Suha kallon Minal ya yi da idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Ya ce, Minal, me ya faru? Fashewa da kuka ta yi ta rungume Suha ta ce, na gode sahibina da ka zo ka cece ni, wallahi da baka zo ba a yau da sai Suhaib ya kashe ni. Yanzu tabbas na ƙara amincewa da yarda da idan na auri Suhaib. Tabbas kamar na daɓa wa kaina wuƙa ne da kaina. Suha, idan har kana so na, don Allah ka nisanta ni da Suhaib. Shiru Suha ya yi, don jin yake yi kawar su kasance a haka har abada. Jin ya yi luf a jikinta, Minal ta ƙara narkewa a jikinsa. Cikin zuciyarta ta ce, Suhaib, yanzu na haukata ƙananka, saura kai. Wallahi idan ban sa ɗayanku ya kashe ɗaya ba a cikinku, ni ba Minal ne sunana ba. Shi kuma Suha a cikin ransa ya ce, Minal, bancin da Daddy na jira na, da wallahi sai na kasance da ke a wannan lokacin. Don a wannan yanayin da kike ciki babu abin da ya dace kamar na shiga koginki na yi iyo. A zahiri ya ce, kin ga yanzu Daddy ya ce na je, amma idan mun gama zan dawo, don Allah ki kula min da kanki. Idan Suhaib ya zo ki yi saurin sanar da ni. Sumbantar ta ya yi ya ce, ina son ki Minal, sai na dawo. Ya raba jikinsa da nata. Suhaib zaune yake a gaban Daddy cikin falo. Daddy ya ce, me haka, yaro na? A kan mace kake duk wannan abun? Suhaib ya kalli Daddy ya ce, Daddy, idan ban yi haka akan wadda nake so ba, akan wa zan yi? Daddy, ina son Minal, ina ƙaunarta. Amma ta ce ba za ta aure ni ba saboda halina na biyar mata, ya zan yi? Wallahi Daddy, idan ban auri Minal ba, zan kashe ta, na kashe kaina. A nan Suha ya shigo, Suhaib ya tashi da gudu da niyyar zai kai ma Suha noshi. Suha gyara tsayewarsa ya yi, Daddy ya ce, a'a Suhaib, a'a, amma ina, sai da ya ƙarasa ga Suha. Aiko ya kai wa Suha noshi, shi ma Suha ya kai mashi noshi. Suka raki juna, Suha baya-baya ya yi, shi kuma Suhaib faɗuwa ƙasa ya yi. A nan Daddy ya zo da gudunsa. Suha ya ce, na fi ka hauka, na fi ka shaye-shaye wallahi. Ka bi a hankali, ni zan kashe ka wallahi. Daddy wanka mai Suha mari ya yi ya ce, a gabana kake wannan furucin, wuce ka samu wuri ka zauna. Wucewa ya yi ya samu guri ya zauna. Daddy ya tallabo Suhaib da ke kwance, ya kai shi kan kujera ya zaunar. Minal, bayan fitar Suha, ɗaga waya ta yi ta danna kira, ta kira wata namba. Ana ɗauka ta ce, ki taya ni murna, burinmu ya kusan cika, yanzu Suhaib da Suha da Daddy suka bar gidan nan. Suhaib kamar ya daki Suha. A can aka ce, ba ni labari, Ya aka yi? Minal ta ce, ina ganin Suha ya zo, na shiga ƙuryar ɗaki, na fara wayar ƙarya, a nan na faɗi duk abin da nake so har da zancen mutuwarki. Kuma na faɗa mashi, Suha ne ya kashe ki. Yanzu ya momi na, fatan tana lafiya. A can aka ce lafiya ƙalau take, ga ta ma ku gaisa. Suha, Suhaib, me yasa kuke faɗa akan wannan Minal ɗin? A gaskiya ban yarda da ita ba. Ya kamata ku saka a yi bincike akan wace ce ita. Shiru Daddy ya yi, jin saƙo ya shigo wayar shi, ciro wayar ya yi daga cikin aljihunsa, ya duba saƙon bidiyo ne aka turo mashi, ya buɗe. Suha ne ke ɗaukar gawar Faiz a cikin boot har inda ya jefa gawar a ruwa. Irin dai bidiyon da aka turo wa Suha, nan Daddy ya ce, miye wannan, gawar wace ce ka jefa a ruwa? Gawa kuma Daddy, cewar Suha, yana kallon Suhaib, nan Daddy ya ce, gashi kai ne, kuma wannan da gaske ne ba editing aka yi ba, amma yanzu na gane wani ne ke bibiyar mu. Yanzu ku je ku sa a bi diddigin inda aka turo wannan saƙon. Nan Suhaib ya ce, Daddy, ka yi haƙuri, ka san babu kamata a wajen binciken irin wannan abun, don haka bari na je na duba, duk abin da na samu a kai zan sanar da kai. Daddy ya ce, Suhaib, kar ka sake zuwa inda Minal take, ko kiranta kar ka sake yi, idan ta kira ka ka ɗauka, amma kar ka nuna mata wani abu akan ana zarginta. Sannan duk wani wanda yake da alaƙa da mu, mu saka a bincika muna shi. To Daddy, Suhaib ya faɗa yana fita ya bar Daddy da Suha. Daddy ya kalli Suha ya ce, me yasa da ka kashe ta baka sanar da ni ba? Kana tunanin idan na sani ba zan rufe wannan abun ba? Ku kaɗai ne yarana a kaf duniyan nan, ban da kamar ku. Da ka sanar da ni wannan abun, da tuni ban kira lauyan mu ba. Mu je yadda za mu yi da wannan ba? Yanzu gashi ana mana barazana da bidiyon. Idan ya watsu a duniya ya kawo komai namu ya rushe. Amma yanzu, dakatar da maganar ya yi jin shigowar wani saƙo. Ya ciro waya ya duba. Wannan karin hoton Suha ne da Minal. Ga su cikin bargo ɗaya. Irin dai hoton da Minal ta nuna wa Suha. A farko nan Daddy ya ce, Subhanallah. Suha, me haka? Hankalin Suha ne ya tashi ya ce, Daddy, me ya faru? Nuna mashi wayar ya yi ya ce, me haka? Wani irin abin kunya ne haka? Suha, da wani ido zan kalli duniya idan wannan hoton ya bayyana? Kuma me zai faru idan Suhaib ya gani? Wallahi komai zai iya faruwa. Daddy, wallahi ba da gangan ba hakan ta kasance. Kawai na kasa riƙe kaina har hakan ta faru tsakanina da Minal. Kuma Daddy, wallahi ni ma ina son Minal. Ita ma tana so na, kuma wallahi zan iya aurenta. Wanka mashi wani marin Daddy yayi ya ce, rufe min bakinka sha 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 kawai. Ko babu mata a duniya ba za ka auri Minal ba. Minal na mun kama da wata a baya, don haka nake son a mun bincike a kan asalinta. Idan ta tabbata akan abin da nake tunani, to tabbas ɗaukar fansa ta kawo Minal cikinmu. Hankalin Suha ya tashi sosai. Suhaib bayan fitar shi kamfani ya je ya hau kwamfuta ya fara bincike. Yana saka nambar Daddy ya duba daga ina saƙon ya zo. A nan ya ga an turo saƙon ne daga wani guri. Nan take furta, Memo? Alhamdulillah, za mu dakata a nan sai gobe insha Allah za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.